أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Yawa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri mai tarin muhimmanci, wato Fararen Darare. Kuma kada dai a manta, wannan shiri yana zuwa muku ne daga wannan tasha ta mai albarka, wato Alwilaya TV Hausa. Hakanan yau ma insha Allah dan wanku Abbas Ladan Magaji ne ke gabatar da shirin, sai kuma malamin namu wanda insha Allah a 'yan kwanakin nan daman shi ya bakunce mu a cikin wannan zaure namu. Hakanan yau din shine wato Malam Mustapha Muhammad Ahmad. Malam, barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu, barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri.
To insha Allah. Yawa masu kallon mu, kamar yadda aka saba, insha Allah kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, ga wannan saƙon, ku biyo mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Yawa masu kallon mu, kamar yadda aka gani 'yan kwanakin nan, wato 'yan satuttukan nan, ya kasance shirin namu, wato ko in ce bahasi ne na musamman wanda malami yake mana, wato akan makirce-makirce ko in ce kulle-kullen da ya kasance makiya suke wa harka islamiyya, wanda alhamdulillahi ya kasance malamin tun bayanansa da ya farko da wato bayanansa tun farko ya nuna mana da ya kasance wato Yahudawa, wato kamar yadda suka zo Madina shekara 200 kafin bayyana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, suka zauna don suna da labarin wato bayyanansa. Wannan Yahudawa ko kamar Banin Nazir, Banu Kainuka da Banu Quraiza sun kasance shekara 200 suna birnin Madina don jiran manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma bayyanan manzo da suka ga ba abin da suke so bane, sai kasance kuma suka koma suna taima shi addinin kulle-kulle, wanda alhamdulillahi malam ya yi mana ishara da wannan a cikin bayanansa. Hakanan kuma kamar yadda ya kasance a daular Banil Abbas da aka yi, wanda ya kasance wannan daula ta shekara 526, shi ma malam ya yi mana ishara irin kulle-kullen da ya kasance makiya suke ta yi don ganin bayan wannan addini wanda manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da shi. Sannan malam ya yi mana bayani a cikin wato daula Usmaniya, wadda ya kasance kusa ce kusan ita ce daula mafi tsawo a cikin tarihin musulunci, wanda ta shekara 700 tana wato tutar musulunci na filfilawa a wannan yanki. Amma da ya kasance makiya suka yi kulle-kulle, wanda ya kasance a irin wannan kulle-kulle ɗin ba su ba addini ya wato ba su ba addinin haka nan ba har sai da suka ga bayan wannan daula. Sannan kuma malamin ma haka nan a Andalus, wato kamar Spain na yau, wanda shi ma musulunci ya shekara 800, shi ma malamin ya taɓo mana irin kulle-kullen da ya kasance makiya suke ta yi ma wato shi wannan addinin da na musulunci, wanda suka nuna lallai ba za su bar shi ba. To kamu kamu har zuwa wato irin wannan zamani namu da muke ciki, wanda ya kasance makiya ba su bar shi dai wannan addinin ba, ƙoƙarin su ganin rosa shi. To alhamdulillah malam diye wa'annan mana wa'annan muqaddimomin a zaman mu da suka gabata. Insha Allahu a wannan baya shine ma malam zai dora mana. Amma kafin nan, insha Allahu yau a cikin shirin namu akwai wato Barista Isaac Adamu da mun same shi insha Allah za mu tattauna da shi kamar yadda aka saba. To Allah shiga wata malam, ga mu gare kai. Kamar yadda ya kasance a wayannan satuttuka aka yi ta mana bayani irin wayannan kulle-kulle da makirce-makirce suke wanda makiya suke ta yi. Ba mu sani ba ko me za a dora mana a yau.
Haka ne jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
To alaikum assalam.
Kasantuwar yau muna kwana na 100 ko kuma kwanaki na 827 da faruwar wannan waƙi'a ɗin, wanda sojojin gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin shugaba Buhari suka je Zaria suka diramma 'yan uwa a Husainiya. Sannan kuma suka tafi suka diramma 'yan uwa a gidan Malam Zakzaki, suka ɗau kusan awa 48 ko kuma yini 3 suna.
To insha Allah mana ina tunanin muna tare da barista haka insha Allah. To assalamu alaikum. Assalamu alaikum Barista Isaac. Barka da warhaka, ya ƙoƙari, ya ayyuka kuma?
Alhamdulillah.
To masha Allah barista. To barista, kamar yadda muka saba jin wato al'amarin da ya shafi shiga kotuna na al'amarin 'yan uwa daga gare ku, to insha Allahu yanzu ma muna so mu ji yaya shi wannan shari'o'i da aka yi 'yan kwanakin nan, yaya wannan shari'o'i suka gudana a kotunan da aka shiga.
Alhamdulillah, a ranar 12 a watan nan da ya wuce da muke ciki, wato satin da ya wuce, an yi case a nan Abuja Federal High Court da kuma a Ofa Area Court a Kano, a duka a nan Abuja. Na Ofa Area Court, case ɗin waɗanda aka kama ne bayan an gama muzaharan da hara ta Free Zakzaky da aka yi a nan Abuja, wanda aka kashe ta a Apo Bridge.
Haka.
To bayan an gama ita wannan muzahara da yamma aka gama aka rufe, an gama an kama mutum shida. Cikin mutum shida ɗin nan akwai waɗanda mutanen gari ne, akwai kuma 'yan uwa, akwai wanda ma ba musulmi ba ne a cikin su, wani John Robert.
Haka.
Wani Wase a jihar Plateau. Don haka aka kai su kotu, sai muka tsaya muka karɓi belin su, sa cewa za a sake yin kes ɗin su, za a koma kotu ranar 12 ga wata.
Haka.
Na satin da wuce kenan, ranar Laraba da ta wuce kenan. Don haka ranar aka koma, duka yan uwa sun zo, amma shi su waɗanda aka ba da belin su dukkanin su sun zo, amma shi ta ɓangaren gwamnati sai zama prosecutor bai zo ba.
Haka.
Don haka sai doka ta ba mu daman mu roƙi kotu ta yi ta kori kes ɗin. Wannan karan muka aikata haka ɗin, muka dogaro da sashi na 351 na dokar da ake kira Administration of Criminal Justice Act. Muka roƙi kotu ta kori shi wannan ita wannan kara ɗin, wanda ake kira lack of diligent prosecution, wato sakaci daga ɓangaren shi prosecutor, ɓangaren gwamnati.
Haka.
A sai kotu ta ce a ba za ta yi haka ɗin ba, saboda a ɗan jinkirta mishi, a bashi uzuri, saboda wannan ne na farko, amma a nan zama idan ya zama ya sake sakaci bai zo ba, to za ta iya, in an buƙaci, in ta buƙaci, idan muka buƙaci hakan za ta yi haka. Sai aka ɗaga karan zuwa ranar 21 ga wato satin nan da za mu shiga kenan, ranar nan da kaman kwana 3 masu zuwa.
Haka.
Wannan kenan. Na ranar kuma akwai kes ɗin kuma su Malam Haruna Abbas wanda ake a Federal High Court Abuja. Shi kuma an sa ranar 12, dama an shiga ranar 13 da 15 aka sa na wancan watan, saboda haka tun ranar 13 na wancan watan February da aka shiga, sai ya zama su ɓangaren gwamnati suka ce suna lauyoyinsu ba sa nan, sun je suna wani national assignment, wanda yake aka ɗaga ya zama kasa ranar 12 da 13 wannan watan da muke ciki.
Haka.
Ranar 12 da wannan watan da muke ciki sai zama na kesin ya zama mana biyu, ga wannan na Federal ga kuma na wancan na Karu. Sai zama na ni ban samu zaman High Court na ranar 12 ga wannan wata ba, tunda na je a wancan Karu. Amma ranar 13, wato washe gari kenan, tunda kamar yau da gobe misali 12 da 13 aka tsara shi zaman na Federal High Court na cikin sun su Malam Haruna Abbas ne, sai zama ranar 13 samu zuwa. Haka ranar 13, ranar 12 kawo ida wanda yake sun kawo wani mai suna Daniel John Daniel, wato wanda yake DSS ne, ya yi ba da shaida cewa su ne suka ka shi ne ya kama Malam Haruna a airport lokacin da ya dawo daga a airport na Kano.
Haka.
To aka yi mai tambayoyi dai ya kasa amsa. Wannan ya fi kenan.
Ranar 13 wanda na yi attending zaman, sun gabatar da wanda zai ba da shaida suna Shu'aibu Sallau. Shi ma dai DSS ne, yana tare da su, ma'aikacin su ne, zai ba da shaida akan Ibrahim Hussein Musa. Cewa su suka yi ranar 5 ga watan 3 na shekara na 2013, an yi musu issuing warrant na search, wato takarda da take ba da izinin cewa zai a binciki gidan mutum ko wani muhallin shi. Don haka aka ba su, suka je a wani ba a ka'ida magistrate court ta wannan area da mutum ke zama suke da wannan hurumin ta ba da wannan takarda. Suka je magistrate court da amshi wannan takarda cewa a je a yi searching shi gidan Malam Ibrahim Musa. So shi ma dai ya faɗi labarinsa. Aka zo a wurin cross, abin da ake kira cross examination, wato tambayoyi, sai zama da ita an ta samun maganganu suna saba ma juna. Misali, ya ce a jikin statement ɗin da ya rubuta sunan magistrate, wato alkalin magistrate ɗin, alkalin kotun da ya ba da wannan izini na wannan takarda da za a sacin dan shi Malam Ibrahim.
Malam Ibrahim, haka.
Sunan alkalin daidai signature, sai kuma nan date a saman date 6 ga wata, a ƙasa kuma 5 ga wata. Sannan an tambaye shi su nawa suka je, yace bai san, ba zai iya tuna ko su nawa bane. Haka dai aka je mai tambayoyi, yana ƙaryata kansa, waɗanda su da amsa, wato yana faɗin maganganu da suka yi karo da juna. Wannan shi da kaɗan daga cikin abin da ya faru. Ƙarshe aka daga case ɗin zuwa ranar 18 ga watan gobe.
Ok, 18 ga watan gobe?
18, ranar 18 ga watan gobe.
Ok, haka. To, barista, amma shi dangane da wannan shari'a din ta su Malam Haruna wanda ya kasance an ɗauki dogon lokaci ana yi, me yasa har yanzu su kotu ta ƙi ba da belin su Malam Haruna?
A iya sani na, wannan karan ne aka nemi kotu, aka nemi beli, cewa kotu aka yi filing application na bail, cewa ana son kotu ta ba da belin shi a malam ɗaya daga cikin mutum ukun da ake kuma, wato Malam Haruna Abbas. Sakamakon a rashin lafiya da rashin lafiyar shi, an kawo hujjoji kwarara, misali kamar magungunan da yake sha da na magungunan da yake sha da kuma takardun ko kuma file ɗin case ɗin shi, file ɗin shi da yake asibiti a can prison ɗin, da kuma waɗansu magunguna kala-kala da ake bashi, da kuma report na likitoci ba ɗaya ba biyu ba na da suke nuna rashin lafiyar shi, domin kotu ta ya zama hujjoji ta kowane ɓangare, kuma a dokoki ko section na dokokin da suke nuna cewa idan mutum bai da lafiya za a iya bashi, za a iya ba da belin shi. Health condition kenan. Duka an yi furnishing, an kawo su a bayan an gama case ɗin a matsayin ya zama izina ko kuma hujja a ba da belin da zai sa a ba da belin shi Malam Da yake Malam Haruna Abbas, na'am.
Haruna. Malam Haruna kenan, na'am.
So da yake kotu Federal High Court tana kotu ce, babban kotu da ake Court of Superior Court, ma'ana babban kotu, idan an yi kai raising abu irin wannan, ba lalle ne ta yanke hukunci nan take ba, za ta iya, ba lalle ne nan take ta yanke hukunci ba, za ta iya ruling nan gaba. Yanzu muna fatan a next zaman an zo kamar ranar 18 din shi ne za ta yi ruling, za ta tabbatar ta ba da beli ko za ta ba da beli ko kuma ba za ta bayar ba.
A haka aka tsaka aka ɗaga case zuwa 18 ga watan gobe. So yanzu Allah ta 18 ga watan gobe shine za a saurari kotu akan maganar ba da belin shi Malam Haruna Abbas.
Haka ne. To insha Allah barista, to mun gode, muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Insha Allah sai kuma nan gaba mun sake haɗuwa da ku insha Allah. To mun gode ƙwarai da gaske. Ta yawa masu kallon mu, muna fatan dai ana ci gaba da kasancewa tare da mu. Kada dai a manta ana tare da wannan tasha ta kuma albarka, wato Alwilaya TV Hausa, kuma a cikin wannan shiri mai tarin muhimmanci, wato Fararen Darare. To alhamdulillah mun ji wato bayanin barista Isaac Adam kenan, wanda ya kasance ya mana bayani dangane da wayannan shari'o'i guda biyu, kuma alhamdulillah bayanansa sun gamsar insha Allah. To za mu juya kuma wato ga malamin namun, wato Malam Mustapha Muhammad Ahmad. To Allah shiga wata malam, za ku fara mana bayani kenan, sai kuma barista ya shigo wanda shi ma muka ji nasa bayanan insha Allah.
Haka ne. Kila ɗaya daga cikin zaluncin kenan muka saurara daga bakin shi barista na abin da ake ci gaba da yi mana.
wanda Haka.
Kamar su kila Malam Haruna Abbas, sama da shekaru masu yawa ana tsare da su.
Sama da shekara 3.
Yawa. Shekara nawa?
Shekara 3.
A
wurin cikin shekara 4 kenan.
Yawa. To ai shekaru ne masu abin nan. To ana tsare da su kan zalunci, kuma har yanzu sun kasa su tabbatar da me yasa suka kama waɗannan bayan Allah ɗin.
Haka ne.
To ala halin muna kan magana Zaria, ina magana cewa yau muna kwana 827 a wannan kan wannan ta'addanci na rashin imani wanda waɗannan sojoji suka je Zaria suka aiwatar.
haka Haka ne.
Daga ciki akwai abubuwa masu ɗaukar hankali da tun da muna mururi ne kan abubuwa ɗin.
Haka.
Shine cewa makircin da gwamnati ta bullo da shi bayan wannan hari ɗin, bancin ta kakkashe mutane, ta kwashe gawawwaki a wannan lokaci ɗin.
Na'am.
Farko akwai abin da suka fari na wanda shi shugaban sojoji lokacin ya ce sun kashe mutum uku, aka dawo aka ce bakwai, abin da kawai suka iya kashewa kenan a wannan lokaci ɗin.
Haka ne ƙwarai.
Bayan ta bayyana cewa ƙarya suke, ba abin da suka kashe ɗin ba kenan. Ana nan dai ana ta kai komo, yan uwa suna sakin nasu, su kuma sun kasa magana.
Haka.
A ɗan ta fuskacin gwamnati, abu mafi ɗaukar hankali a wannan lokaci ɗin wanda rundunar soja da jami'an tsaro na ciki suka iya yaɗawa cikin mutane da kuma abin nan 'yan izala a wannan lokaci ɗin da suke ta ƙoƙarin dole sai sun kare shi shugaban ƙasa.
Shugaban ƙasa, haka.
Shine cewa wannan wani abu na ban dariya na ban takaici a wannan ƙasa ɗin shine cewa sun ce shugaban ƙasa bai da hannu kuma bai ma san an yi wannan
abin da ke faruwa ba.
Wato wannan abun gaskiya ya sa mutane da yawa sun ma Najeriya dariya. Sannan duka mutane masana tsaro da masana siyasa sun ƙara rena Najeriya akan waɗannan abubuwa ɗin, wanda duk mutumin da ya karanta tsarin kundin tsarin mulki na Najeriya zai fahimci wannan abun dariya ne. Ya kasance mutane waɗanda suke ikirarin su suna da ilimi su riƙa fito da irin waɗannan maganganu na cewa shugaban ƙasa bai da labari. Wato sojojin Najeriya za su fita da tankokin yaƙi tsawon yini 3 suna kashe mutane, a ce shugaban ƙasa bai da labari. Wanda mutane da yawa wannan abun ya ɓata musu rai. Wanda ya kamata idan za su yi ƙarya, wanda su ɓangaren jami'an tsaro su san irin abin da za su iya yaɗa mutane.
Wato duk da dai ƙarya ma ba ta da kyau kenan.
Ba ta da kyau. Saboda shi kowane lokaci musamman mu jami'an tsaron mu za ga suna amfani da sun ƙware. Banda jami'an tsaro ma, jami'an gwamnati sun ƙware da ƙarya.
haka Da ƙarya, haka.
Yawa. To amma za ka misali wasu ƙasashen za ga
Wato Allah shiga wata malam, na fahimce ka, wato ƙarya kamar ta zama kamar wata ado ce kenan.
Ado ce, ba wata ado ba, ado ce ga jami'an abin nan Gwamnati.
gwamnati. Haka.
Banda jami'an tsaro, jami'an gwamnati ƙarya sosai wata ado ce wurinsu. Mutum ma in bai iya ƙarya ɗin ba, tana yiwuwa kujerar shi ma ba zai iya zaunawa a kanta ba. Akwai wannan abun wanda nake magana, mutane da yawa waɗanda suka san abin da suke kuma suke kishin Najeriya, abun ya ƙona musu rai dangane da ambaton irin waɗannan maganganu ɗin na cewa shugaban ƙasa bai da labari. Me ya sanya mutanen nan wasu waɗanda ke kishin Najeriya shine cewa duk mutumin da ke bin kundin tsarin mulkin Najeriya Ya san cewa sojoji ba za su iya fita a Najeriya ba. Musamman kamar yadda muka kawo lauyoyi sun ka karanta mana, ni ba lauya ba ne, amma dai iyaka abin da muka tsinta daga wurinsu shine cewa a kundin tsarin mulki shine cewa sojoji ba za su iya fita. Sojan da ya kai mutum 25 ba za su iya fita daga barikinsu ba. Musamman waɗannan sun fito da bindigogi da tankokin yaƙi su zo su yi irin wannan aikin tsawon akalla mafi karanci a ce awa 48 suna kashe mutane ba ji ba gani.
Da takwas, haka. Ba ji Ba gani, haka ne.
A ce shugaban ƙasa bai da labari.
Haka ne.
Na biyu shine cewa akwai mutane da yawa waɗanda kila daga su cikin 'yan uwa ɗin waɗanda a lokacin ana da shi kyakkyawan fata ga shi shugaban ƙasa a lokacin.
Haka ne.
Akwai da yawan mutane, saboda sojoji wasu gade gaya da suke.
Haka ne.
Akwai da yawan wasu 'yan uwa waɗanda kila suke da abin nan alaƙa da za su iya kiran shi ta waya ko kuma za su iya kiran wasu su kira shi ta waya su mashi magana.
waɗanda za su sanar da shi haka.
To har da ma wasu Kiristoci sun iya ƙoƙarin tuntuɓar shi shugaban ƙasa kan wannan al'amari din, ya kashe wayar shi saboda ya riga ya san abin da ya kulla dan ma kada mutane su kira shi su matsa mashi.
Haka ne.
Abin da ke da ban takaici da ɓata rai da sosa rai shine cewa irin yadda mutanenmu suka tasirantu da wannan ƙarya ɗin da su Kuka Sheka suka iya yaɗawa cikin mutane da kuma jami'an tsaro masu farin kaya na cewa shugaban ƙasa bai da labari. Waɗannan abubuwan suka faru. Shugaban ƙasar nan yana raye a cikin ƙasar nan. Bilhasali ma yana wannan yankin lokacin da abin da ya fara faruwa.
Lokacin da abin ya Faru.
Bayan haka ya tashi ya koma zuwa Abuja.
Abuja, na'am.
Shine cewa idan muka lura da ita wannan ƙasa ɗin, a wancan lokacin muna gaya mutane ƙarya ce wannan ta fito sosan gaske daga waɗannan jami'an tsaro take yawo. Idan sun ga dama suna yada abin da suka so, idan sun ga dama za su iya abin nan rufe wani abu wanda ba sa so.
Na'am, wato don su cimma wani hadafi nasu.
don su cimma waɗannan hadufan nasu. Tun daga wancan lokacin zuwa yanzu muna ta ganin abubuwa da yawa waɗanda suka faru ko suke cikin faruwa a Najeriya.
Haka ne, ɗaya bayan ɗaya kuwa.
Mutumin nan yana kame bakin shi ya shiru saboda duk abin da baya so ko kuma bai dame shi ba, to baya magana kan shi.
Haka ne.
Daga ciki abin da mutane ya kamata su gane shine cewa lokacin da aka yi ma 'yan luwaɗi hari, mun taɓa wannan magana, ranar da aka kai harin wani shekara, gwamnatin Najeriya ta fito ta ba da sanarwa, a Amerika aka yi abin. Amma gwamnatin Najeriya ta fito ta ba da sanarwa cewa ba ta yarda da abin da aka yi ma waɗannan 'yan luwaɗi ba, ba su ji daɗi ba, kuma gwamnatin Najeriya ba ta goyon baya. Abin da ya faru a Amerika, to ina ga abin da ya faru a cikin gida. Sannan mutane da yawa waɗanda suka san ɗan adam, suke girmama ɗan adam, daga abin nan mafi yawa daga wasu daga kudancin Najeriya sun ta rubuce-rubuce kan wannan abubuwa. Abun ban dariya ne kuma abun kunya ne. Cin muzanta ƙasa ne.
Lallai zuban mu da ƙasa kima ne da mutunci.
yawa kan irin waɗannan maganganu ɗin, saboda shi wannan duniya ɗin kamar yadda ta dunkule, duk lokacin da mutane suka fitar da wani abu wanda ya shafi tsarin mulki, akwai mutane waɗanda su kuma a duniya aikinsu shine su yi ƙoƙari su keta cikin kundin tsarin mulkin ƙasa, su yi bincike su gano wannan kundin tsarin mulkin ƙasar me ya ba da dama a yi a lokacin da ake gabatar da irin waɗannan abubuwa, menene haƙƙin shugaban ƙasa a kan jami'an tsaron shi, musamman mu ƙasanmu wadda shi shugaban ƙasa shi ke da wuƙa da nama a kan jami'an tsaro baki ɗaya.
nama, haka
To mutanenmu saboda kaifin sharri na bakin 'yan izala sun ta ƙoƙari su yaɗa waɗannan abubuwan cikin sauran mutane.
Haka ne.
Shugaban ƙasa bai sani ba, kawai waɗannan mutanen sun fito rigima ce tsakaninsu. Kuma wani abin takaici, har da waɗanda suke ikirarin cewa su sun san tsaro, zaka ji su ma suna waɗannan maganganun.
Haka ne.
Rigima ce tsakanin sojoji da 'yan Shi'a.
Haka ne.
Wato 'yan Shi'a ne sun zo sun tare wa shugaban sojoji hanya, shi kuma ya ɗauki wannan matakin. Wannan a ƙa'idar tsaro, ƙa'idar mulki Najeriya, shugaban sojoji bai da ikon ya wannan.
Haka ne ƙwarai. Lallai yanda yake a bisa ka'ida
Yawa, to amma abin da ke da ɗaura kai shine irin yadda wannan abun malamai na jami'o'i waɗanda suke da masaniya kan tsarin mulkin ƙasa Da waɗanda suke ikirarin su suna da ilimi suka yi shiru, da 'yan jarida. Kuma har yanzu akwai waɗanda suna bisa kan abin nan ɗinsu. Ko 'yan kwanakin nan da suka gabata akwai wanda ya hira da wata 'yan siyasa a Najeriya. Shi ɗin ma ɗan jaridan ya ƙara maimaita wannan abu. Ita wannan 'yan siyasa ɗin ta ce 'yan Shi'a na baccin su sojoji suka je suka jira musu. Amma wannan ɗan jarida kuma gogaggen ɗan jarida a duniyar mu ta Bahaushe, gogaggen ɗan jarida wanda shi lokacin ya mata magana cewa ai sun tare ma shugaban sojoji hanya.
A hanya, na'am.
Kaga wannan abu ne mai ban kunya a ce ɗan jarida irin wannan wanda kuma yana takama da ya daɗe yana aikin jarida.
Haka ne, A wannan Na'am, a wannan fanni.
Amma wannan abun ya shige mashi duhu. Saboda mi? Saboda ko dai yana kare ra'ayin iyayen gidan shi. Ɗaya kenan. Ko kuma akwai aƙidar Wahabiyya, Izala a tare da shi, shi ma yana kare wannan ta wannan gefen. Ko kuma jahilci na rashin sanin kundin tsarin mulkin ƙasar shi ya jaza mashi waɗannan abubuwa. Daga waɗannan zaɓin guda uku ba zai fita daga ko guda ba.
Haka ne. To amma Allah shiga mata malam, kamar matsayin shi na ɗan jarida, a gani abba za a ce ya kasance ya jahilci dokokin ƙasa ba?
A'a, mu iyaka adalcin da za mu yi mashi kenan, Malam Abbas. Cewa waɗannan abubuwan, rukunin waɗannan abin nan ɗin guda uku da muka ba da, to dole cikinsu dole yana bisa ɓangare ɗaya. Ko dai ɓangaren gwamnati, ko kuma ɓangaren Izala, Wahabiyya, Salafiya, ko kuma ɓangaren jahilai waɗanda ba su san tsarin mulkin ƙasarsu ba.
Haka ne.
Ko ba ka ba? Dole cikin waɗannan ya kai adalcin da za mu yi mashi.
Haka ne, ƙwarai da
Ko yawa, to waɗannan abubuwa ɗin
To amma Allah shiga bata, duk da kayi wannan magana, zan so na ɗan tunatar da kai cewa lallai duk da ka kawo 'yan jarida a ciki, amma akwai wayansu 'yan jarida din wanda lallai su sun fito sun
Ai ba mu kammala, hatta su kansu malaman jami'a ɗin da muka yi magana, ba kulli muka tafi ba. Ai akwai waɗanda sun yi magana. Kamar da ne magana cewa ai akwai waɗanda sun yi magana a kudancin Najeriya, a arewacin Najeriya ma ba za a rasa wasu ƙalilan waɗanda suka yi magana ba.
Haka ne, ƙwarai da Haka ne.
Amma misali, abin takaici shine ƙasa irin wannan wadda take cike da mutane, wasu na cewa mutum miliyan 200, wasu na cewa mutum miliyan 180, alayyata halin duk yadda suke dai. Waɗannan ƙasar da ke cike da mutane tana ɗauke da masana a ko'ina, kuma sun banzama a cikin duniya, a ko'ina akwai su. Amma a kasance irin wannan ƙasa ɗin shi ake samun irin waɗannan abubuwa ɗin suna fitowa daga gwamnati na rashin kan gado. Da kuma ya kamata malaman jami'a a ce abin nan ƙalubale mai ƙarfi ya fito daga jami'o'i.
Haka ne.
Jami'o'in Najeriya, musamman ɓangarori makarantu a cikin jami'o'i, abin nan college college da ake cewa ko na su masu kula da shari'a, masu karantar da shari'a.
Ƙwarai.
Ya kamata a ji muryoyinsu tun daga wancan lokacin har zuwa yanzu. Ya kamata a ce muryoyinsu ake ji na nuna cewa wannan an rena tsarin ƙasa wanda wasu mutane suka zanna suka sha wahala suka rattaba shi.
Haka ne. To Allah shiga mata malam, gashi lokacin yana mana ishara na zuwa hutu haka. To insha Allah. Yawa masu kallon mu, muna fatan da ya ana ci gaba da kasancewa tare da mu. To insha Allah, kamar yadda muke gani lokacin zuwa takaitaccen hutu yayi. Insha Allah za mu tafi hutu, mun dawo kuma za mu dora daga inda muka tsaya. Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu, ku biyo mu.
Gaskiya ɗaci gare ta, haka sunna ta gabata, annabawa sun wahalta, wanda duk kuma ya riƙe ta, shi ma sai ya wahalta. Magana ɗaya za mu furta, mu a sako mana malaminmu. Gaskiya ɗaci gare ta, haka sunna ta gabata.